Cin zarafin talaka a shirin Labarina, 'yan kallo sun fara ƙorafi. Tijjani Faraga ya gargaɗi masu ɓata wa 'yan fim suna. Jarumin Kannywood Malam Tijjani Faraga, wanda yanzu ke taka matsayin Alhaji Dan Gaske a cikin shirin Labarina, ya bayyana cewa akwai isassun masu ilimi a masana'antar shirya fina-finan, don haka duk wani wanda ya ƙara ɓata sunan 'yan fim, to ba za su ƙyale shi ba. Faraga ya yi wannan magana ne a cikin wani rubutu da ya yi kuma aiko wa mujallar fim. Ya ce muna da isassun masu ilimi a masana'antar Kannywood, waɗanda duk lokacin da masu neman suna da mu za su ce mana kule, za mu ce musu cas. Don haka daga yanzu duk wanda yake tunanin zai ce mana zarafi, to mu ma 'yan ƙasa ne, sai dai ko ta tarba mu da shi. Mu ba mu san wata sana'ar da ta wuce fim ba, mu shi muka karanta kamar yadda ake karantar likitanci ko sanin ilimin magunguna ko injiniyanci da lauya da sauransu. Don haka ban ga dalilin da zai sa mutum bai taɓa shigowa cikin mu ya gane wa idonsa zahirin me muke yi ba. Kawai kai taɓa mu da sana'ar mu a idon duniya. To gaskiya ba za mu lamunta ba. Wace gudunmawa kuka bayar wajen faɗakar da mu abin da kuka gani wanda ba daidai ba? Da wakilin mutallafin ya nemi jin ƙarin bayani a game da wannan rubutu nasa, sai Faraga ya ce, abin da ke faruwa, ai ka ji labarin wanda yake maganganu barkatai akan yan fim, wanda Alhaji Hamisu Lamido Idan ta ma ya kai shi kotu. Kishin abin ne wallahi ya sa ne wannan rubutun. Kuma nake jawo jama'a kunne lalle su san cewa mu ma muna da masu ilimi waɗanda idan aka yi mana abu ba za mu iya bari ba. Kaga dai abin da Hamisu Lamido Iyan ta ma yayi abu ne da ake cewa eye opener. Kuma mu a harkar tamu akwai abin da mun yi shi ne saboda mu nemi mafita a rayuwarmu. Ma'ana ta kasance sana'a a gare mu, ta kasance gatan mu, ta kasance a kowane lokaci ita muka sani. Ba mu yin wani abu. Amma mutum bai shigo cikin mu ba, bai taɓa tambayar yaya muke yi ba, sannan kuma ka je ka faɗi abin da kai baka sani ba. Ai kaga wannan ba adalci ba ne. In har ka shigo cikin mu ka ba da gyara kaga ba a gyaran ba, daga nan sai ka fito ka faɗa wa duniya cewa mutanen nan fa ga inda suka dosa, ko kuma ga akan abin da muka ɗora su amma sun ƙi, kaga wannan is understood. Amma baka taɓa bincike ba, baka taɓa shigowa cikin mu ba, kawai sai ka tafi gidan jarida ko ka faɗa wa duniya cewa ai muna gurɓata tarbiyya ko kuma abu makamancin wannan. Wannan bayanin da na yi shine matashiya akan wancan rubutu da na yi. Akan maganar 'yan Kannywood masu ja musu zagi da ci musu mutunci kuwa, cewa yayi abin da ke faruwa a yanzu za ga ba dan masana'antar Kannywood ba ne kaɗai yake tura wa duniya. Su kuma duniya abin da suka sani kawai Kannywood. To yanzu akwai tsari da aka fito da shi na rijistar duk wani ɗan Kannywood, in dai halastaccen ɗan Kannywood ne. Dole sai ya yi wannan rijista da dokoki da za su baibaye shi, wanda babu dama ya yi wani abu shi kaɗai. Dole sai da sanin mahukunta na masana'antar. Kawai ɓata garin da muke da su su ne waɗanda ba sa cikin, amma kuma duniya ta ɗauka cewa 'yan Kannywood ne. To su ba san menene shugabanci ba, ba san darajar shugabanci ba. Shi yasa ga duk abubuwan da ke faruwa suna yin shi ne gaba. Amma inda wanda take cikin masana'antar Kannywood za ta samu dama ta je ta riƙa ko tana yin abin da ta ga dama, ko ta faɗa abin da ta ga dama. Kaga ko ai dole shugabanci ya aiki a kanta. Saboda haka yanzu duk wanda ga yana yin fim lalle ya bi proper channel na register wanda gwamnati ta san da shi, dukkan 'yan ƙungiya sun san da shi. A yayin da Malam Tijjani Faraga yake wannan jan kunne, shi ko Aboki Lagos, wani mabocin shafin TikTok, wata buɗaɗɗiyar wasiƙa ya aika ga 'yan fim ɗin, musamman ma masu shirye shirin Labari Na. Inda ya ja hankalinsa kan abin da yake ganin an ci zarafin man talaka cikin shirin na wannan sati, bayan kuma kaso mafi tsoka na makallata shirin talakawa ne. A cikin faifan bidiyon da Aboki Lagos ya saki, ya ja hankalin yadda aka ci zarafin Rabi'u mahaifin Sumayya, aka kwantar da shi za a yanka, amma mahaifin ko tilasta Presido ɗin ya ba shi haƙuri bai yi ba. Kana bayyana wasu kalamai da Naziru Sarkin Waƙa ya amfani da su kan talakan da ke nuna rashin mutunta shi a matsayinsa na ɗan adam. An dake shi an hana shi kuka saboda ba shi da shi, duk da yarsa ake nema da aure. Sai dai ko da ya jawabin nasa, mafi akasarin masu bibiyarsa ba su goyi da bayansa ba, inda suke ganin shine bai fahimci abin ba. Maganar Naziru daidai ne, domin shi Rabi'un ko da yake talaka ba mutumin kirki ba ne, don haka ba laifi dan an kira shi da ƙaramin mutum. Kuma ai shi mahaifin Presido ɗin bai faɗo ta kalma ta cin mutunci ko ƙasƙanta shi ba, hasali ma mutunta shi yake, yana nuna shi ma mutum ne kamar shi. Ga wanda suka kalli shirin sai su saurari jawabin Aboki su bayyana mana tasu fahimtar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa maza da mata na social media baki ɗaya. Ƙalubale gare mu ‘yan uwa masu kallon fim ɗin Labari Na. Wannan fim ɗin yana ƙalubalantar rayuwar talaka baki ɗaya, musamman abin da Naziru yake yi, Naziru M. Ahmad. Idan kuka duba za ku ga akwai wasu kalmomi da aka amfani da su Da kuma wasu nasu da aka amfani da su don zagin talaka da nuna talaka bai da wani galihu ko kuma bai da wani kataɓus, ko da ku akan abin da yake da iko da shi ne. Akwai wata mummunan magana da Naziru M Ahmed ya faɗa akan talaka, har yake cewa Allah ka raba mu da neman alfarma a gurin ƙananan mutane, ma'ana talakan shine ƙaramin mutum. Idan kuka duba za ku ga irin rashin mutuncin da ake wa wannan dattijo da sunan talaka kuma baban yarinyar da ake so a aura. To menene wannan fim yake so ya nuna wa mutane? In dai ba jahilci ba, to ban ga abin da wannan fim yake so ya ba wa mutane ba. Ta yaya za a yi a ce yaro yana son ya, ko da wannan mutumin an san cewa mutum ne wanda ya yi tantiranci a baya, sannan wannan yarinya yarinya ce, sai kasance kai mahaifi ɗanka yana wannan yana wulaƙanta uban yarinya da ke so ya aura, amma har a dinga ɗaukarsa a matsayin shi ba kowa ba? Ku duba ku gani, so da yawa za ga ana zagin yan fim, ana cewa suna gurɓata tarbiyyar mutane ne, sai ka ga kamar ba haka ba ne. To amma irin wannan fim ɗin babu wani abu, ba wani saƙo da yake so ya isar, in dai ba saƙo na jahilci ba. Saboda babu yadda za a ce wai wanda yake da kuɗi shine zai wulaƙanta sarki har ya ɗauko abokansa ya zo har gidan mahaifinsa ya ce zai yanka shi, amma mahaifin ma ba wani abu da ya yi, sai dai kawai cewa yaran su tafi. Ba ma ya iya tilasta ɗansa akan ya bawa shi mahaifin wannan yarinyar haƙuri na ƙoƙarin yanka shi da ya yi, ko kuma ya tilasta shi akan ya ba shi haƙuri, duk da an lura cewa shi yana da larurar taɓin hankali ne. To ko da yana da larurar taɓin hankali, tunda har ya san akwai da yake so, to dole ya san tana da mahaifi, kuma dole ya sani cewa ta cancanci cewa ya girma mahaifinta, ko kuma ya cancanci wajibi ya girma mahaifinta. Tunda har ya san zai iya girma mahaifinsa da ya haife shi, to ashe da hankali dole zai girma mahaifin wani. To wannan ba tarbiyya ba ne, wannan ba hankali ba ne a ce za a ɗauki irin wannan matakin. Kuma raina talaka ne, raina ikon talaka ne, raina ajawali ne talaka a ce ana ɗora irin wannan matakin. Kuma Nazir, kai ganganci da rashin mutunci. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhun, yan uwa maza da mata na social media baki ɗaya. Sunana Alhaji Suwas, ko kuce Aboki Lagos. To, na dawo dai akan sharhi da nake yi akan fim ɗin Labari Na, wato a magana ta kashi na biyu kenan. Wasu suna yin yawan magana cewa wai ai ba wani damuwa akan abin da ya shi fim, ai fim ne kawai, kuma kowa ma san ai wasa ne, da abin da aka yi wasa ne. Eh, haka ne. To amma kada ku manta, a shi wannan fim ana yin shi ne domin a dinga isar da saƙonni a cikinsa. Kuma idan har dan mai fim ɗin ko masu yin fim ɗin suna da wani matsayi, za su iya buɗe baki su zagi talaka ko su dinga nuna talaka bai da galihu, bayan cewa kaso sama da kaso 80 na masu kallon fim ɗin talakawa ne. Kaga talakawa ne kenan suke ba su kuɗin, amma kuma su fake suna zagin talakan, suna zagin talaka bai da galihu, har a iya cewa ai talaka ƙaramin mutum ne, ko kuma a ga cewa dan ana neman yarsa za a iya taka shi, ba wani abu ba ne. To kaga wannan wani abu ne na rashin mutunci da rashin girmamawa. Idan har mu a matsayin na talakawa za a iya zagin talaka ko a ci zarafin talaka, ya kasance mu ba za mu ji haushi ba ko ba za mu mai da martani ba, to ya nuna cewa ba ma kishin kanmu kenan. Ɗan uwana, ya kamata mu farga. Idan ma baka kallon fim ɗin nan, to ka duba wannan episode 4 ne ko 3, episode 4, season 5. Ka duba ka ga irin cin zarafin da aka yi wa talaka da kuma zagi da aka yi gar da gar. Amma wasu sun ɗauka ma sun ɗauki kalmar ma suna mai da ita abin wasa. Allah ka raba mu da neman alfarma a gurin ƙananan mutane, wanda ƙananan mutanen su ne talakawa. To ko da ma dai me za ku ce, ko da me za ka ce kai Naziru, ƙananan mutanen dai su ne suke ba ku wannan kuɗin har da kuke takama ku fito ku zage su da shi. Kuma ina gaya muku da kusan harshe, ya kamata ku fito Ku fito ku nemi afuwa akan irin wannan cin zarafi da kuke wa talakawa, sannan kuma ku nuna wannan abin ne kuskure ne, ku anshi kuskuren ku, sannan kuma ku nuna ba za ku ƙara yi ba zuwa gaba. Idan ba haka ba kuwa, ina kira ga duk masu kallon wannan fim ɗin, ‘'yan uwana talaka, da mu bore a irin wannan cin zarafi da ake wa talakawa ‘'yan uwanmu. Duk abin da za su yi, wannan tsakanin su ne, amma dai kalmar talaka a zage.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV? Muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar, insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu ko aiki aka maka, muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu, cikin tsohuwar tasha, daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home, PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale, Birot, cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda.